Kadara mun ba mutane damar su don muna so a yo adalci.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin wannan shiri na siyasa, inda a yau shirin yayi babban kamu. A bisa al'adar wannan shiri, mukan gabatar da bakon da muke tare da shi, amma a wannan lokaci zan bar ku da shi domin ya gabatar da kansa. Babban bako, ga kama ga masu kallon mu.
Masu kallo, assalamu alaikum.
To, ai baka faɗa musu sunanka ba, sallama kai, amma na san sun ansa.
Masu kallo, again dai ina ƙara cewa assalamu alaikum. Sunana Rabi'u Biyora, amma asalin sunan shine Rabi'u Ali. Shine dai sunana.
To.
Sai ƙarin bayani da zuwa daga baya.
To, kamar yadda kuka ji dai, muna tare da Rabiu Ali, wanda aka fi sani da Rabiu Biyora, mai taimakawa a wanda yake taimakawa shugaban ƙasa a kafafen yada labarai, wato Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Kamar yadda yake, Rabiu Biyora an san shi a shafukan sada zumunta, musamman Facebook, wajen yin ko kuma wajen saka abubuwa muhimmai, musamman abin da ya danganci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shin wai wane ne Rabiu Biyora? Ka bayyana wa masu kallon mu takaitaccen tarihinka.
Lallai ku a taƙaice, tun da an ɗan sha miya. To, shi dai Rabi'u Biyora an haife ni a nan jihar Kano, a unguwar Goron Dutse da ke jihar Kano, Dala Local Government kenan. Asalin kusa da dutsen Goron Dutse.
Wato Dala tushen birni.
Dala tushen birni. Amma an bi salsala, Goron Dutse shine tushen birni. Dan daga nan aka yi transfer aka koma Dala. Na yi karatun firamare ɗina a nan Goron Dutse Primary School da ke unguwar Goron Dutse. Daga baya na shiga Junior Secondary School da ke Gwammaja, ko in ce senior tuna ne har zuwa SS3. To amma daga baya dai sai na canja again bayan na ci jarabawa, sai na koma Technical College da ke Ungogo. Bayan na gama, I don't have to mention the years and why, let's continue. Bayan na gama.
Amma ka ringa saka Hausa, ka san mujallar Matashiya fa ta Hausa ce.
Gaskiya ne. Kuma mu ma dama da Hausa muke rubutun mu gaba ɗaya. To haka dai, haka dai, daga baya, bayan ɗan hutu irin na al'adu wani lokacin na irin cikin gari, na ɗan yi hutu na wajen shekara 2 zuwa 3 na kasuwanci irin namu na cikin gari. Daga baya sai na joining, na shiga Federal wani FCE.
Eh, wato babbar kwalejin tarayya ba?
kwalejin Tarayya da ke nan Kano. To na yi karanta NCE a lokacin a makaranta. Bayan na gama, maimakon na je na joining na yi teaching, sai na ƙara dawowa cikin gari dai na ci gaba da sana'o'ina.
Eh, ba ka je kana koyarwa ba.
Saboda Ai ka san mu 'yan cikin Kano an san mu da sana'a. Dama al'ada ce ta cikin Kano. Kuma sana'a da nake a lokacin na ganin kamar ta fi kawo min riba, kuma ta fi kawo min riba sama da abin da ya shafi
Kuma dai a bar wa waɗansu su samu gurbi.
Su samu gurbi. To haka haka dai, haka dai, maybe a gaba zan iya baka dalilin karatun da ne wanda har ya kai ni ga yin rubuce-rubuce a social media.
To.
Domin NCE ka san bai da wata alaƙa da rubuce-rubuce, in dai ba English mutum ya je karanta ko French ko Hausa ba.
Gaskiya ne. To kamar yadda yake ana ganin Rabi'u Biyora, duk da dai waɗansu da dama ba su san ka da Rabi'u Ali ba, suna ganin Rabi'u Biyora a shafukan sada zumunta, musamman Facebook, kuma wanda yake rubuce-rubuce tun kafin hawan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Eh, Biyora suka fi
Akan san Rabi'u Biyora yakan ɗauko abubuwa. Wai me ya ja hankalin Rabi'u Biyora zuwa ga rubuce-rubuce, musamman a dandalin sada zumunta?
Wato abin ya samo asali daga karatun da na yi. Bayan na gama karatuna na NCE, to kuma na koma sai na je nake karanta abin da ya shafi computer science within 2008. Wannan karatun sai ya bani dama a lokacin idan mun gama lecture, mukan ɗan ziyarci wani cafe wanda ba kullum ba, kowace rana ba. To amma kuma lokaci zuwa lokaci.
Lokaci zuwa haka.
To Wannan ziyartar da muke, sai na ganin wani abu shi High Five a lokacin. Akwai wani Yahoo group da ake yi, duk da kawai dai ina gani ne, ban sanya ake ana yi ba. To amma da yake abin da nake karanta computer science, a ina ya buƙatar ne dinga training akan computer. To abin da ya ɗauki hankali na kenan. Allah ya saka wani abokina da alheri, Ibrahim.
Wato shi ne sila.
Shine sila. Shi aka yi inviting zuwa Facebook wannan lokacin, saboda within time din, I'm sorry, 2007.
Wato 2007.
2007, ba 2008 ba.
2007.
A shekarar 2007. So haka shi wani abokinsa daga Dubai ya yi inviting ɗinsa ya yi joining Facebook. Mu kuma muna ta yin High Five haka da waye da waye, sai yake gaya mun cewa da biyu ko Rabiu, ai ya kamata ka yi joining ɗin Facebook domin akwai daɗi. Ka gani ma inviting ɗina. A taƙaice dai in dan bashi in baka labarin a taƙaice, shi ya buɗe min account na Facebook.
Ka fara.
Shi na fara duk wasu abubuwa dai na Facebook, shi ya nuna min yadda ake a lokacin tun farko, irin status ɗin ma yadda ake update za ka ba kamar yanzu ba. To wannan da shi ne sila.
Wato dai idan aka bi diddigi wajen shekara kusan 10 kenan ana ta fafatawa.
A ƙwarai kuwa, shekar ko yanzu account ɗina da nake amfani da shi, shekararsa 10 kenan. Ban manta ba, last August da ya shige shine lokacin da ya cika shekara 10 da buɗewa.
Kaga ita kuma mujallar Matashiya ta cika shekara 1 a watan Oktoba.
Masha Allah. Na ɗan yi ɗan ƙaramin celebrating haka, na ɗan taya murna da ɗan abokai na 'yan ƙalilan na cewa eh, shekara 10 muna wannan aiki, kuma alhamdulillah a wannan shekara 10 ba zan iya bayyana yawan adadin mutanen da na haɗu da su ba a dalilin wannan abun.
An zo dai an ci an sha.
Ibin kukan kuma Matashiya kuna ɗaya daga ciki.
To, alhamdulillah, bari mu shiga gundari ko kuma in ce makasudin gayyato ka cikin wannan shiri. A ganin yadda al'amuran siyasa musamman a wannan zamani, za ka ga idan mutum yana siyasa, musamman wanda yake da ubangida na siyasa, baya son ya bayyana wani abu wanda yake na kuskure, ko da kuwa shugaban nasa ko kuma wannan mai gidan nasa kuskuren yayi, baya iya bayyanawa.
na siyasa,
Amma a sakamakon bincike da bin diddigin Rabi'u Biyora da mujallar Matashiya ta yi a shafukansa, sai ta gano cewar ai ko da shugaban ƙasa, duk da kana aiki kusan a ƙasansa, ko da a karan kansa ya yi wani abu wanda ba daidai ba, Rabi'u Biyora yana rubutawa wanda kuma duniya tana gani. Shin me ya ja hankalinka zuwa karkata wancan ɓangare? Duba ga a wannan lokacin za ka ga mafi yawanci siyasar ubangida wanda ko da an yi ba daidai ba, daidai ne.
Kaga ka dan sa ina dan murmushi. Wato before kafin in baka wannan amsa, akwai ɗan ƙaramin gyara da zan yi a wannan bayanin da kai yanzu, saboda muna expecting wannan abin da za mu gama wannan interview taku, saboda na san Matashiya jarida ce take tasowa kuma tana da followers da yawa kuma ana yayinta. To bidiyon wannan interview zai watsu zuwa gurare masu yawa, an yi na sani. To ita kuma a cikin siyasa kusan kowane lokaci dan wani ƙanƙanin kuskure ake nema sai a attacking ɗin gwamnati ko mutum da shi. Yes, ni ina taimakawa wanda yake taimakawa shugaban ƙasa. Kaga maybe irin a Hausance a ce ɗan ɗorin ɗosino.
To ai ko ɗorin dosano dai albarkacin kaza aka ce.
Kuma irin za mu iya cewa ba mu yi shi officially wanda za a ce har gwamnatin tarayya, ka gane, maybe ta san da wannan appointment ɗin, ka gane. A wani ɗan ina da taimakawa mai taimaka shugaban ƙasa akan ayyukansa da suka shafi social media, da yake shi yana taimaka shugaban ƙasa akan abin da ya shafi rediyo da talabishin. To amma zamanin da muke ciki yanzu akwai buƙatar komai a dinga haɗa shi da social media.
sai an haɗa da
To shi kuma na tabbata irin performing ɗin da ya gama ne akan gwamnatin Muhammadu Buhari, hakan ne yasa shi kansa sai appointing ɗin mu a wannan mukamin. Idan na je kan amsa ɗinka, duk wanda ya san Biyora, duk wanda yake karanta abin da Biyora yake rubuta ko abin da Biyora yake sakawa bidiyo ko hoto, zai yadda ma cewa Biyora masoyin shugaba Muhammadu Buhari. Shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari in person.
Wato a karan kansa shi
A karan kansa ina ƙaunarsa sama da kowane irin ɗan siyasa, hatta mai gidana. Ina ƙaunar shugaban ƙasa sama da yadda nake ƙaunar mai gidana a cikin gwamnatin Muhammadu Buhari. To wannan shi yake sawa za ka ga shi shugaban ƙasa yana yin wasu abubuwan, ko gwamnatin shugaban ƙasa za ta iya gudanar da wani abu wanda zai iya kasancewa a mahangar al'umma na cikin gari da muke tare da su muke rayuwa kowane lokaci. To a mahangar al'umma da inda ake fafaɗe akwai kuskure ko kuma akwai rashin understanding a gurin su mutane.
Wato rashin fuskantar juna.
Rashin fuskantar juna. Wani policy ne, Wani abu ne gwamnatin tarayya ta yi amma al'umma ba su fuskance shi ba Yadda yake.
Tsakanin ita gwamnati da al'umma. Ba su fuskanci yadda yake ba.
So haka wannan zai iya haifar da wasu irin maganganu na nuna alamar ɓacin rai ga al'umma. To me ya kamata ka yi? Tunda Allah ya sa talakawa da yawa suna iya bibiyar abin da muke rubuta akan gwamnati, to adalci na gaskiya wanda za ka yi zai nuna cewa kana ƙaunar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta ɗore, to sanar da ita cewa waje kaza da waje kaza da aka yi ba daidai ba ne, a gyara.
Kuma hakan baya iya taɓa ko kuma irin kamar a ce akwai 'yan adawa, hakan ya zamanto kamar ko
Akwai, ban dai bari ka gama questions din ba, amma maybe tambayar, amma inda nake tunanin kake tunani kai ma ka faɗa. Hakan ba zai
Abin da nake nufi, idan kana saka irin wannan, hakan baya samun maka wani tasgaro wajen gudanar da aikinka, musamman kaga al'amari ne da ake magana na siyasa.
Na siyasa.
Wanda kuma kaga kana bin wannan shi shugaba Muhammadu Buhari, wanda kuma idan aka samu kuskure ko wani akasi ko rashin fahimtar juna kamar yadda ka faɗa tsakanin gwamnati da al'umma, sai ka bayyana. Shin hakan baya haifar maka wani tsakanin ku da 'yan adawa?
A siyasance. A siyasance hakan za a iya ɗaukansa kamar akwai matsala.
A siyasance.
A siyasance. Amma a hankalce da kuma ita kanta siyasar ta masu hankali, musamman 'yan adawa, wannan abin shine yake ƙara musu ƙwarin gwiwa, ka gane? Ba wai ƙwarin gwiwa na yadda da mu ba, tunda siyasa ce. Ka gane? Ba wai ƙwarin gwiwa na yadda da, a'a, ƙwarin gwiwar cewa yes, da gaske, ko da ba za su bayyana ba, da gaske gwamnatin Buhari take gyara ta zo, domin shi shugaban ƙasar baya yarda da ƙarya.
Duk abin da za a yi.
Duk abin da za a yi, ka auna ka gani, sai dai ka ga wani labarin a ce daga Minister of Information, maybe Lai Mohammed, maybe ya faɗa, maybe a ɗan samu akasi, duk da wasu za su iya ganin cewa to ai kamar da bakin shugaban ƙasa ya, ka gane? Amma duk tun da ya hau mulki har zuwa mai tabbatar ma babu wata ƙarya ƙwaya ɗaya da za a ce shugaban ƙasa, kuma baya yarda da mai yin ƙarya.
Shi shugaban Muhammadu Buhari.
Shi shugaban ƙasa. Zan dawo a cikin bayanin mu, zan ma bayani na dalilin abin da ya sa idan na yi rubuce-rubuce na ga gwamnatin shugaban ƙasa, gaskiya ba na yin wani ko ko wani abu a jikina ba na ji.
To me yasa? Ai ga ka ga masu kallon mu.
To abin da ya sa, idan za mu ƙara ɗora, Muhammadu Buhari shi al'umma suka zaɓa. Kowa yana da masaniya 2015 duka wani ruma da aka yi nan al'umma suka fito suka yi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ko a ce Janar Muhammadu Buhari, shi suka yi wa. Ba SA ba, ba PA ɗinsa ba, ba ministansa ba, ba wani executive director ko wani, duka wa'annan ba dan su Muhammadu Buhari, ba dan su al'umma su zaɓi Muhammadu Buhari ba. To tun da muka gane cewa shi shugaban ƙasan kullum gaskiya yake nema, ina gaskiya take wanda za a taimaka wa al'umma, tunda nauyin nan yana da yawa a kansa. Kuma su wayanda aka ba wa jagoranci a wasu ma'aikatu da waye da waye, ba duka ba, wasu ba sa iya zuwa su sanar da shugaban ƙasa gaskiyar abin da yake faruwa. To tunda Allah ya kawo wannan lokaci da muke ciki na social media, kuma har muka samu dama, mutane da yawa suna bibiyar mu, to yi wa kai adalci shine rubuta abin da ko da ba kowane lokaci ba, a cikin rubutu 10 samu wani ƙwaya ɗaya kwakwara wanda ka ji talakawan ƙasa suna ƙorafi a kai, rubuta shi.
Kuma har aka samu dama a
In kai sa'a shugaban ƙasa ya gani.
Ya gani, ya ɗauki action, aka ɗauki matakin gyara akan wannan, wa ya samu nasara? Ai ko da baka san cewa da rubutun ka ya gani wani abun ba, a zuciyarka can zaka ji wani daɗi lokacin da ka ga a wannan matsalar an maganinta.
Saboda ka yi yunƙurin ganin an isar da
An isar da wannan saƙon. To wannan yana cikin dalili, shi yasa na gaya ma ni ba na damuwa.
Wato idan na fuskance ka, abin da kake so ka faɗa masu kallon mu shine, wato tsantsar ƙauna ita ke sa a faɗa masa gaskiya.
Ai ita kenan.
A taƙaice.
A taƙaice, daga ita ba ƙari, tsantsar ƙauna da son gwamnatin ta ɗore. Saboda duk wani abu da za ka yi, sai fa da gwamnatin, sai da mulkin, sannan za a gyara. Idan ba mulkin, yanzu kamar yadda muke rayuwa a yanzu, akwai matsaloli da bila adadin a cikin gwamnatin al'umma suke faɗi. Akwai matsala ta man fetur right now yanzu da muke ciki. Tsakani da Allah, gwamnatin shugaban ƙasa tana ƙoƙari ta ga cewa ta kawo ƙarshen wannan maganin. To amma ana can sama ana ta yi buzum, sai ka ji a Kano an kama motoci guda 140 ko 100 da wani abu na man fetur an kautar da su. Shugaban ƙasa in ba a sanar ba zai sani ne? Duk da akwai wani irin abubuwa na security, na tsaro da ake iya sanar da shugaban ƙasa wasu abubuwa, amma ka gane cewa ƙasa ce da take sama da mutum miliyan 140. Kuma girman ƙasar nan, daga kowanne lungu sako wannan security report ɗin tattaro su ake yi ana turawa. Nawa za a tura a kowace rana? Su ma suna da yawa. Saboda haka dole sai mun taru gaba ɗaya, mun haɗa hannu da su jami'an tsaro na farin kaya da suke haɗa wasu security. Mu ma daga goma za su iya samun wasu labarai na wanda ya fito daga cikin al'umma. Idan sun bincika kuma sun tabbatar haka ne, sai a tura gun da ya kamata a ɗauki action.
To, kamar yadda kake ta bayani cewar ko da an samu kuskure a mulkin shugaban Muhammadu Buhari, kukan yi ƙoƙari ku rubuta don ganin ya isa gare shi har a ɗau mataki. Shin a rubuce-rubucen da kake yi, akwai wani rubutu da ka taɓa yi wanda aka samu nasara a kansa? Za ka iya bayyana masu sauraro, masu kallon mu guda ɗaya zuwa guda biyu, in baka dama.
Eh, akwai. Akwai su, wasu kuma ba za ka iya faɗa su open gaba ɗaya ba. Amma ko a wannan magana da ake yanzu ta matsalar man fetur, da yake Allah ya sa shafin namu ya tara al'umma iri-iri. Lokacin da na fara yin rubutu satin da ya shige akan matsalar man fetur, ga yadda take faruwa, ga mai yayi wahala, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo jihar Kano, before ya zo da suka tabbatar zai zo, an hankaɗo da mai zuwa jihar Kano. Hatta matatan nan ta Hotoro, ma'ajiyar man fetur na Hotoro, an kawo mai an zuba, ka gane? Amma shugaban ƙasa yana tafiya Paris, sai aka nemi mai aka rasa, wanda har yanzu muna cikin matsalar man fetur. To, ɗaya daga cikin wanda suke following ɗin page, Allah ya sa babban mutum ne, a yau na san zai ga wannan hira. Babban mutum ne da yake harkar man fetur a ƙasar nan. A taƙaice ma yana da wata ƙaramar matatan man fetur, ko in ce ma'ajiyar man fetur a Lagos. Ya kira ni a waya. Ya min bayanin irin matsalolin da suke haifar da matsalar rashin man fetur a wannan lokaci.
Musamman irin wannan lokaci.
Irin wannan lokacin wanda in
Ai mutane na bayyana cewa kamar duk shekara sai an samu irin wannan matsalolin.
sai an zo irin wannan abubuwan. Duk da ka ga auna last year ba a samu ba. Disamba har lafiya da aka shige. To da ya gaya min abubuwan da suka faru, duk da ba zan, I don't have to mention gaba ɗaya ba, zan ga bayyana su gaba ɗaya ba.
Dama sai dai ka bai saboda lokaci.
Da ya bayyana min matsalolin, na gane cewa kuma matsalolin na gaske ne, a matsayin sa ne na san babban mai harkar man fetur ne. A take a nan sai na turawa wanda sai kamata su sani a ƙasa. Wallahi cikin ƙanƙanin lokaci sai na samu response na cewa an gode, an gode da wannan saƙon, kuma ana kan ɗaukan matakin yin wannan. In baka manta ba, a satin da ya shige har an ma wani kirawo wani zama na gaggawa a Abuja, lokacin a shugaban ƙasa yana Paris.
Yana Paris.
An ba da umarnin lallai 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 cikin wuzin ƙanƙanin lokaci a tabbatar wa fetur Ya wadata.
ya wadata.
Ba dan wani waɗanda muka samu ta shiga yajin aikin PENGASSAN ba, amma da sun janye yajin aiki.
Duk da sun janye aiki.
To wannan abin ya ƙara taimaka gurin wahalar man fetur. Ba mamaki da ina ji a zuciyata cewa ɗaya daga cikin wani hoɓɓasa da na yi ya taimaka gurin solving ɗin abu, wanda daga shi wannan mutumin sai ni, sai kuma wanda na tura wanda yake da alaƙa da shugaban ƙasa. I know na san wannan, alhamdulillah. Na biyu shi kuma ɗan kaɗan zami, abin da ya shafi matasa kai tsaye, issue na N-Power.
Eh, wato hanyar samar da aikin gwamnatin
aikin yi na gwamnatin tarayya, wanda mafi yawa kaso 100 Kaso 95 cikin 100 na wani dama matasa ne 'ya'yan talakawa ake bawa, wanda kusan kowanne zai samu, kowa dai yana da labari akan N-Power. Mu je kai tsaye akan abin da nake son nuna ma a nan gurin. Lokacin da aka saki list na matasan da suka samu N-Power, adadin mutanen da suka samu, mu a namu ɓangaren a nan arewacin Najeriya, musamman jihar Kano da wasu jihohi ma dai na arewa, sai muka gane cewa akwai kaman tauye wannan yankin namu.
Wato adadin mutanen da suka samu. Eh, wato ba a bashi haƙƙinsa yadda ya kamata ba.
Ba a bashi haƙƙinsa yadda ya kamata ba, saboda matashi zai zo ya gaya ma ya ce sun kai kamar a taƙaice su 40 a cafe ƙwaya ɗaya sun je sun cike wannan form na N-Power, kuma duk abin da ake buƙata sun saka, zai ma print out, zai nuna ma na shaidar abin da ya ciki. Amma kuma sai ga a cikin gurin bai fi mutum ɗaya ko biyu ba ne wanda ya iya ganin sunansa, tunda ana duba ne online through BVN na kowa. To me ya kamata mu shine na farko mu tuntuɓi wanda muke da alaƙa da su a gwamnatin, mu nuna musu wannan abun a siyasance matsala ne a gurinmu a arewacin Najeriya. Na biyu kuma mu je kan dandalin duniya mu rubuta, mu sanar da al'umma, mu sanar da gwamnati cewa mu mutanen arewa ba mu yadda da wannan abin da aka yi ba. Kuma haka muka yi, mun yi underground, mun bibiyi mutane, zai mun zo duniya mun faɗa. Kuma wanda hakan ya taimaka wasu shafukan da wasu al'umma da wasu na cikin gwamnatin ma da yawa duk sun ɗauki lamarin. Nan da nan arewacin Najeriya ta ɗau ɗumi akan issue ɗin, wanda ta sa daga baya dole aka zo aka gyara. Zuwa yanzu ina mai tabbatar ma jihar Kano tana daga cikin gurin da suka fi kowa samun yawan matasan N-Power.
A yanzu haka, Sanadin rubutun da kuka yi.
A yanzu haka. Abin da ya kawo haka kenan, saboda ita duniyar yanzu ne ta nuna mutane da yawa ba sa tsoron haɗuwarsu da Allah idan za su yi wani abu, sun fi tsoron abin da zai jawo musu surutu a duniya.
Wato sun fi jin kunyar duniya, sun fi son kunyar lahira da ta duniya.
Yau, wani abu ne da abu ne kusan often da yawa a gurare.
Kamar yadda wasu,
To amma dalilin kawo wannan magana, haƙƙinka ne. Idan kai shiru baka nemi haƙƙinka ba, wallahi danne ka za a cinye shi.
Haƙƙinka.
Duniyar yanzu abin take nufi, idan ka ga haƙƙinka ya taho, to yi da gaske ka miƙe ka bi shi har ka je ka karɓo shi.
Ka kamo shi.
Ba ko yanzu ba a zama a ce dan haƙƙina ne ai zai zo ya same ni. An shiga wannan a Najeriya.
Wato dai sanadin wannan rubutun, idan na fuskance ka ko kuma masu kallo sun fuskance ka, an samu nasara ta inda jihar Kano ita ce kusan jagaba a cikin jihohin da suka nemi shi wannan hanyar.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, shiga N-Power, duk da har yanzu ana ta ƙara updating ɗin list ɗin, ana ta ƙara.
To, a wannan gaba kuma cikin takaitaccen lokaci, duk da dai cewar shirin namu ba farko ne dai, amma akwai shirye-shirye akwai a nan gaba. Zan so ko kuma wane kira za ka yi ga 'yan siyasa, musamman waɗanda suke tasowa da waɗanda suke ciki, duba ga za ka ga wasu idan suna da ubangida a siyasa ko kuma suna bin gwamnati, ko da ta yi kuskure ba sa iya faɗa. Wane kira za ka yi gare su?
Masu saurare da masu kallo, kun san Biyora sometime akwai ɗan abin ɗan joking da za a ɗan yi dariya.
Kallo.
Maybe muna cikin program ɗinku zan ɗan sha ruwa. Ku ci gaba da tattaunawa mu, amma sai na ɗan sha ruwa. Kuna ji na ko? Zan ba ku wannan amsa dan ita ce wacce tafi kowace muhimmanci a cikin tattaunawar mu da za mu yi a yanzu. Masha Allah. Wato Hajji Abubakar,
Na'am.
tambaya da kai min yanzu na fi jin daɗinta akan duka tambayoyin da kai min a baya. Duk da kaga a cikin tambayoyin da kai min a baya har da wanda suka shafi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Amma tun da wannan batu ne na matasa.
Wannan batu ne na matasa.
Kuma kai ma matashi ne.
Kuma shi ma kullum burinsa matasa. To za mu amsa wannan tambayar ne gida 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 gida, ba gida ɗaya ba. Idan ka ce yanzu ka ɗauko matasa musamman da suke rubuce-rubuce a social media, zan fara ba su shawara ne akan cewa kasancewarka kana da mai gida a siyasa wanda kake ƙaunarsa kuma kake son ka ga ya samu nasara a siyasa, to shawara ta a gare ka, kada ƙaunar da kake masa ta sa Ɗauko abin rubutu, ka ɗauko wani abokin adawar mai gidanka a siyasa, ka zage shi ko ka ci mutuncinsa ko ka aibata shi, ba daidai ba ne a siyasa.
Ko da an samu bambancin jam'iyya ko ra'ayi.
Kowanne irin bambanci aka samu na siyasa ko na ra'ayi ko na me. Ka san dalili, Abubakar, abin da yasa nake ma wannan magana?
Na'am.
'Yan siyasa masu hankali da suke bibiyar me ake yi a social media, wallahi tallahi ba sa mutunta duk wani marubuci da yake zage-zage ko cin mutunci.
Wato ba sa mutunta shi.
Ba sa mutunta shi. Abin da suke so har kullum, wanne marubuci ne yake yin rubutun da zai ƙara min masoya, ba wanda zai haddasa min makiya ba. Ita kuma siyasar nan kowa ya sani cewa aba ce da ake yinta don yawan nambobi.
Wato adadin mutane.
Ƙuri'a ƙwaya ɗaya tana iya sa mutum ya faɗi zaɓe. Dan ina son wane kuma na zo na aibata wane, idan na aibata wancan ɗan siyasar ƙwaya ɗaya, to ka tuna cewa wancan ɗan siyasa da na aibata yana da followers, masoya sama da masu yawa, wanda wannan aibatawar da na yi, maybe a cikin masoyansa maybe mutum 1,000 ne sun ga cin mutuncin da na yi masa. Me kake tunani? Da yawa kuma sun san ina da alaƙa da ɗan siyasa wane, me za su ce? Ɗan siyasa wane ne shi yasa na zagan musu mai gida.
Eh, wato za a ce shi ya turo ka.
Shi ya turo ni, saboda haka ɗan ragowar mutuncin da suke gani nasa za su daina da nawa. Wannan ga matasa kenan masu rubutu. Abu na biyu, ita wannan aba da muke yanzu zamani ne ya zo da ita, social media, Facebook, Twitter da waye da waye da waye. Abubakar, ban ƙara ban tsinke lamarin wannan abin ba. Ka gani kana bibiyar shafi na kamar yadda muka ce jaridar ku. Ina yin rubutu na a kaso 100, 95 da yarenmu na Hausa nake yi.
Kamar yadda ita ma mujallar Matashiya da Hausa ake buga ta.
Yawwa, muna da taki da dalili wanda wata rana maybe a irin hirarraki in mun zo rana maybe zan iya ma bayanin dalili na na wancan rubuce-rubuce akan arewacin Najeriya. To amma kaga da Hausa nake yi. Abin da ya bani mamaki kuma na gane cewa duniya tana kallon abin da ake a arewacin Najeriya, musamman a wannan zamanin, domin duniyar da muke ciki ta yanzu, 'yan jaridu, gwamnatoci, 'yan siyasu na duniya, kullum hankalinsu yana kan gurin da ake ce wata ƙasa ce mai tasowa. Najeriya muna cikin wannan yankin. Then ba abin jin daɗi ba wasu 'yan rigingimu da ake yi a arewacin Najeriya. Wannan abin ya sa mun samu irin baƙin duniya da yawa da suke bibiyar shafukan arewacin Najeriya.
Wato don su san me ake wakana.
Don su san me yake faruwa. A shi sa za ka ko mu kanmu a shafin namu ba wai a siyasa kawai muka tsaya ba. Za mu yi rubutun siyasa, za mu yi rubutun al'amuran yau da kullum, any abubuwa da yawa da muka san al'umma suna so.
Wato dai kayi wa 'yan jarida katsalandan kenan.
Eh, to ai ka san yanayin jarida sai ana yi. To ka san dalilin da yasa ne wancan magana? Ina yi ne har yanzu akan shi matashi. Idan baka rubuta abin da yake mai mahimmanci kuma wanda zai taimaka wa mutane, to fa irin waɗancan da suke shigowa ƙasar ba ruwansu da kai.
Wato idan akwai wani ci gaba ko nasara da za a samu, sai mutum ya zama saniyar ware kenan.
Ba zai same ka ba. Malam Abubakar, lokacin da a ce muna da dama da na buɗe ma email ɗina ka gani. Ina kyau cikin ayyukana, ina ɗan rubuce-rubuce na, sai na ga email ya faɗo wayata. Wani, oh sorry, they contact me, sun tuntuɓe ni farko through my inbox. Wani bature, "Hello, waye muka gaisa kaza kaza, in ba damuwa ka ba mu lamba kaza mu tattauna da kai." Tunda ni da ma is open, na ban lamba ta open a kowane lokaci. Na tura mai lamba na. Wallahi lokacin da ya kira ni muke tattaunawa, daga ƙasar Germany ya kira ni.
Ba a Najeriya Ba a Afirka ba.
Ba a Najeriya ba, bature ne, ba a Afirka ba, bature ne. Ni a China bai san uhun ba a Hausa.
Amma kuma gashi yana bibiya.
Ashe mission ne da shi ma akan abin da ya shafi Afirka, kuma Afirka ma ɓangaren Hausa. Ya fi shekara ɗaya yana following ɗin page na, yana ganin abubuwan da nake yi. Wanda hakan har wannan lokacin da za mu tattauna. A ƙarshe dai a taƙaice muka tattauna, muka exchanging email, aka turo min da saƙo, muka waye abubuwa na mutunci, suka yi inviting ɗina zuwa wata jiha a nan. Na je Ta ticket da komai, ba kuma a Najeriya ma aka sai min ticket ba.
Daga can.
Wallahi from Germany aka sai min ticket wanda zan fly to Lagos. Aka je aka tattauna, alhamdulillah, wanda har yanzu muna cikin processing. Ina wannan bayani ne saboda matashi ya gane cewa Idan kana yin abin da ya kamata, baka cin mutuncin mutane, to za ka iya samun wasu nasarori a cikin harkar da kake.
Dama ake.
Yanzu haka da muke magana da kai, yanzu haka, yanzu haka ina kan tattaunawa da wata katotuwar ƙasa, wacce ƙasar tana da ƙarfi, tana da ƙarfin tattalin arziki akan abin a yankin Larabawa. Yanzu hakan nan da muke magana da kai, ina gama zan buɗe email ina expecting akwai sako da suka turo min daga gurin su, wanda su ma irin kamar mutual understanding ne. Suna da wasu abubuwa wanda maybe ya shafi ko ƙasarsu ko wani abu dai da suke so, maybe al'umma. Abin da sa na kawo wannan misalan, matasan mu su gane ƙarfin da yaren Hausa yake A duniya.
yake da shi a duniya. Ana sa ido, ana kuma bibiya.
da kuma Mahimmancin kai ka tsaya ka yi rubutu mai mahimmanci shine dalili.
Na'am.
Shine kawai dalili.
To, a wannan gaba kuma, ban sani ba ko za ka iya aiki ga saƙon godiya ga mutanenka a cikin minti 1 zuwa 2.
Mutanen suna da yawa.
To.
Godiya ta farko ga kai kanka, Abubakar, da ma'aikatan.
Na'am.
Godiya ta farko kenan.
Na'am.
To, in ka cire ka, harkar social media, lallai lallai ne in godewa hadimin shugaban ƙasa kan kafafen yaɗa labarai, Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Mutum ne na musamman a wajena, mutum ne a siyasance wanda yana da muhimmanci. Ina godiya a gare shi. Na biyu wanda zan ƙara, ko in ce na uku, su ne godiya ta musamman ga mahaifiyata. Allah ya saka mata da alheri. Abokaina suna nan da yawa. Dukkan ku, I know, na san za ku ga wannan bidiyon online, dukkan ku ina gaishe ku, ba zan kama sunan kowa ba, ɗaya bayan ɗaya, kawai ina gaishe ku. Na gode.
To, masu kallon mu duka-duka, kusan a iyakacin tattaunawar tamu kenan, amma ba shi kenan ba, domin a nan gaba muna fatan za mu gayyato Rabiu Ali, wato Rabiu Biyora, cikin wannan shiri domin ya zo ya ci gaba da bayani, musamman a gudunmawar da yake bayarwa, musamman harkar rubuce-rubuce a shafukan sada zumunta, kamar yadda ya bayyana waɗansu ci gaba da ya samu sanadin wannan rubutu, musamman ga matasa da su hankalta su kuma koma su yi karatun ta natsu, ganin yadda ake samun nasarori ba tare da cin mutuncin mutane a kafafen sadarwa na sada zumunta ba. A wannan lokaci zan baka da masu kallon mu domin ka yi sallama da su.
To, masu kallon mu, godiya ta musamman a gare ku saboda kasancewa da kuke kuna kallon mu a kowane lokaci. Amma kafin na dawo kanku masu kallo, idan na da sako zuwa gare ku. Abubakar, wannan kamar ɗan ɗigo ne muka fara. Tattaunawar na fuskanci suna da yawa. Akwai abubuwa da yawa da ba mu taɓa ba.
Eh, akwai.
Da yawa, amma dai mun ɗan yi sharar fage.
kamar sharar Duk da dai ba a buɗe fagen
ba a yawa, an ɗan yi sharar fage, maybe zuwa nan gaba a hankali a hankali insha Allah za mu tattauna so many issues masu yawa da suka shafi muhimman abubuwa Wanda suka shafi al'umma, musamman matasa.
wato muhimman wanda suka shafi al'umma.
Mukan ce matasa. Na biyu na zan juyo gare ku masu kallon mu, har kullum abin da nake kira a gare mu, wannan yanki namu na arewacin Najeriya an yi mana nisa, musamman abin da ya shafi harkar social media da kuma jaridu. Jaridu na Turanci, jaridu na Hausa, yes, muna da su, amma ba mu da standard da suke mana aiki sosai na inganta arewacin Najeriya.
Musamman ƙasa-ƙasa.
Musamman, eh.
Amma ga mujallar Matashiya.
To amma dalili, ku masu saurare, masu kallon mu, ku ne za ku taimaka gurin ya za mu ga mun haɓaka junanmu. Wannan zamanin da muke ciki, wannan abun kamar yanzu mujallar Matashiya, matasa ne ga su gaba ɗaya ma'aikatan da ke gurin, babu wanda ya kai shekara 35. Ya suka yi, ya suka yi, suna da buri su ga sun wani kawo ci gaba a arewacin Najeriya. Suna da kayan aikin su, ga kyamarori, ga laptop, ga ma'aikata, wanda kowa mai kamfanin ya yi ne don taimakawa matasa Da kuma su kansu don a ga an ci gaba da wannan arewacin Najeriya. Abin da ya sa na kawo nan bayanin, masu kallon mu, jarida mujallar Matashiya tana neman goyon bayan ku, tana neman gudunmawar ku a matsayin mu na mutanen arewacin Najeriya. Idan muka bata goyon baya jaridar, hakan zai iya kaiwa ga ita jaridar ta zama ta yi barin ƙasar da za ta zamo wakiliyarmu a ko'ina a duniya, ba wai iyakacin arewacin Najeriya ba. Kowane labari mai mahimmanci da dinga fitowa daga cikin jaridar Matashiya. Fatanmu da 'yan uwa da abokan arziki, ku kasance da mujallar Matashiya domin a shirye take ta kawo ci gaba ga al'umma arewacin Najeriya. Na gode, salamu alaikum.
To, a madadin shi bakon namu, duk da dai ya yi ƙarin bayani a kan mujallar Matashiya, muna godiya sosai. A madadin shi babban bakon namu da muka ɗau wannan lokaci muna wannan tattaunawa, sai kuma waɗanda suka ɗaukar mun hoto, Ahmad Haisam da Idris Ya'u wanda ya taimaka masa, ni da na gabatar, Abubakar Murtala Ibrahim, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Matashiya.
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 Mujallar Matashiya.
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 Matashiya sabuwar mujalla ce da ke tashan tsagwaron tsage gaskiya komai ɗacinta na daga labaran abubuwan da ke walankeluwa a faɗin farfajiyar da'irar sharafin da ya shafi al'umma a rayuwarsu ta yau da kullum. Mujallar Matashiya na kunshe da labaran faɗakarwa, ilmantarwa da ma gangariyar labarai masu sa makaranta ko masu kallo nishaɗi. Mujallar Matashiya fes take, babu jita-jita ko labaran ƙanzon kurege a cikinta. Sa'an nan babu ɓatanci ko cin zarafin wani, sai dai kawai tsabar tsagwaron tsarge gaskiya komai ɗacinta na daga labaran da suke faruwa walau a kusa ko a nesa. Mujallar Matashiya dai na fitowa ne kowane wata. Domin kwashewa idanunku ko kuma samun naku kwafin, za a iya garzayawa shafukan sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram ko kuma babbar cibiyarta da ke lamba 11A titin Galadima, Sabon Gari a nan Kanon Dabo, ko kuma a kira lambar waya 08096399266. Mujallar Matashiya, tsantsatsagwaron tsabar tsage gaskiya komai ɗacinta shine takenmu.